Ma'anar sunan Aisha a gare ni shine jakadar farin ciki, domin ko a halin kuka idan na ga Aisha, to sai salon kukan ya sauya zuwa dariya. Aisha, soyayyar ki ce zumar da na ɗanɗana wacce har yanzu ɗanɗanonta bai bar bakina ba. Kyakkyawar fuskar ki ce idanuwa na suka gani wacce har yanzu suke ganin munin sauran mata. Idan har kyawu haifarsa aka yi, to tabbas ke ce wacce ta haife shi Aisha, domin kin fi ƙarfin a kira ki kyakkyawa kaɗai, sai dai uwar kyawawa. Da na cewa abokaina kin fi rana haske, cewa suka yi, ta ya hakan zai yiwu? Yayin da ni ko nace da su iya abin da yake a sarari ne kawai rana ke iya haskewa, amma ita soyayyar ki ta haskake har gurin da rana ba za ta taɓa iya kai haskenta ba. Wannan gurin ba ko ina ba ne face zuciyata. Hasken rana ba za ya taɓa iya haske zuciyata ba, amma kuma gashi soyayyar ki ta iya ta yi hakan. Aisha, ina son ki, ina ƙaunar ki Aisha. Ina burin kasancewa tare da ke har ƙarshen rayuwata Aisha. A sanadin soyayyar ki ne na sauya sunana daga Husaini zuwa Aisha. Bana ganewa idan mai kira ya kira ni da suna Husaini. Zan iya gane da ni ake ne kaɗai idan aka kira ni da suna Aisha. Aisha, ke ce rayuwata. Ina burin kasancewa da ke har abada. Ina son ki, Aisha. Wannan saƙon daga naki ne mai ƙaunar ki Husaini. Ni Husaini nake cewa da ke ina son ki. Kuma na gode da saurarawa da kika yi. I love you.
I love you.